ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون. Ba godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam. Ɗan uwa musulmai, yau khutbar mu tana bayani game da wannan sabon wata da ya kama, watan Sha'ban. Allah madaukakin sarki Ubangiji ne wanda yake aikata abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama, kuma shi yake halittar halittu gaba ɗaya, kuma ya zaɓi abin da ya ga dama daga cikin waɗannan halittun ya keɓance su da wani matsayi ko wata falala wanda bai ba sauran halittu ba. Wannan wata na Sha'ban, Allah madaukakin sarki ya keɓance shi da wata falala wadda ta zuwa cikin hadisin da al'imamu Ahmad da kuma al'imamu Nasa'i suka rawaito daga Usama ibn Zaid. Usama yake ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, ina ganin ka kana azumi a cikin wani wata wanda kana yawaita azumin nafila a ciki irin abin da banga kana yi ba a sauran watanni. Ya ce mishi, wannan wani wata kake nuhi? Ya ce watan Sha'ban. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mishi, watan Sha'ban wata ne wanda yake tsakanin watan Ramadana da kuma watan Rajab. Sai yake cewa wata ne wanda mutane da yawa suna rabkanuwa, suna gafala da gare shi. Sannan kuma wata ne wanda a cikin shi ake ɗaukar ayyukan bayi zuwa sama. A tsarin da Allah ya ƙaddara, ya tsara yadda ake ɗaukar rubutun ayyuka da mala'iku ke rubutawa daga nan doron duniya, daga nan ƙasa, a haura da su a je sama. Akwai tsari wanda ake yi na duk yini, wanda a lokacin da mala'iku suke caccanza juna, wanda suna haɗuwa a sallar la'asar da kuma sallah ta asuba. Sannan kuma akwai tsari na ɗaukar ayyuka wanda ake yi a duk sati, kamar yadda akwai tsari na ɗaukar ayyuka da ake yi a cikin watanni daban-daban, wanda watan da Allah ya keɓance da watan da ake ɗaukar ayyukan bayi a je sama da su shine wannan wata na Sha'ban. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yana yawaita azumi a cikin watan Sha'ban, wannan wata ɗin kenan, wanda baya yawan azumin nafila a cikin sauran shekara kamar irin yadda yake yawaitawa a cikin wannan wata na Sha'ban. Kenan watan Sha'ban wata ne wanda Annabi alaihi salatu wassalam shine watan da yake yawan yin azumin nafila a ciki. Yace tunda ana ɗaukar ayyukan bayi ana haura da su sama a cikin wannan wata, ina son duk lokacin da aka zo ɗaukar ayyukan bayi ya zamanto nawa aikin lokacin da aka ɗauke shi aka je da shi sama ya zamanto akwai azumi a ciki. Kun ga wannan zai nuna maka muhimmancin azumi na nafila. Ko da azumin Asabar, ko da azumin Alhamis da Litinin, yana daga cikin abin da yasa Annabi alaihi salatu wasallam yake azumtar wannan ranaku, saboda ya nuna cewa ana ɗaukar ayyuka a ciki. Haka wannan wata na Sha'ban sai ya zamanto yana yawaita azumin nafila a ciki, saboda shi ma ana ɗaukar ayyukan bayi a je da su sama. Kenan wannan sai ya nuna cewa Sha'ban yana daga cikin watannin da ya kamata musulmi ya yawaita azumi na nafila a cikin shi. Wannan abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, Annabi ya siffanta wannan wata na Sha'ban alaihi salatu wassalam da cewa wata ne wanda mutane da yawa ba su mai da hankali gare. Saboda me? Galibi wanda mutane suka yi mai da ma hankali shi ne watan Ramadan. Shi kuma watan Ramadan yana bi ma wannan wata ne. Da haka da wannan wata ya kama, hankalin mutane gaba ɗaya zai koma ga Ramadan da shirya ma watan azumin Ramadan da ƙoƙarin fuskantar azumin Ramadan, har wannan ya bayar zuwa ga ya sa mutane da yawa ba su ribatuwa da alkhairin da ke cikin wannan wata ɗin na Sha'ban. Shi yasa magabata da suka gabata daga cikin tabi'ai da makamantansu sun mai da hankali sosai ga wannan wata na Sha'ban, suna yawaita ibada a ciki. Amr ibn Qais yana daga cikin magabata na gari wanda duk lokacin da aka ce watan Sha'ban ya kama, yakan ruhe kasuwancin shi ma gaba ɗaya, ya dawo ya tare, ya zamanto ba abin da yake yawaita yi sai karatun Alkur'ani, saboda yana so kamin azumi ya zo ya zamanto daman ya riga ya shirya, ya kimtsa. Da yawa daga cikin ibadodi da ke wahalar da mu in azumi ya kama Saboda mafi yawa ba ma yin su ne sai azumi ya kama. Mutum bai yawan karatun Qur'ani sai azumi ya kama, bai yawan sallar nafila sai azumi ya kama, baya yawaita azumi sai Ramadan ya zo kawai. To wannan ke sa abin da duk ka jima marabinka da shi na ƙiyamun laili ko na yin azumi ko kuma na yin nafila ko yawan karatun Qur'ani da sauran ayyuka alkhairi, shi ke sa idan Ramadan ya kama sai ga suna wahalar da kai, saboda ka jima marabinka da su. To shi yasa magabata da su gabata tun Sha'ban sai mutum ya fara yawaita karatu Alqur'ani mai girma kamin Ramadan ya zo. Haka mutum ya yawaita yin azumi, saboda kamin Ramadan ya zo jikin shi ya saba da azumin, sannan kuma daman wannan wata azumtar shi tana da lada, dan a ciki ake ɗaukar ayyukan bayi. Shi yasa ma waɗansu daga cikin magabata, idan aka ce watan Sha'ban ya kama, a cikin wannan wata suke ƙoƙarin hudda zakka. Sukan ce a hudda zakka a baiwa bayin Allah, saboda watan Ramadana yana tinkararsu. Kamin azumi ya kama ya zamanto mutum yana shirye, yana kimtse. Da haka sai ya zamanto tun a wannan lokacin suna bayar da zakkarsu kamin ma watan azumin Ramadana ya ainihin shigo. Haka Aisha radiyallahu anha take cewa a ɗabi'ar Annabi alaihi salatu wassalam, in kana so ka gan shi yana azumi, to za ka gan shi yana azumi. In kana so ka gan shi bakin shi a buɗe, to za ka gan shi bakin shi a buɗe. Ma'anar wannan, yana yin azumi a lokacin da ba na Ramadana ba, na nafilfiloli, kuma wani lokaci yakan aje azumin ya zamanto baya yin azumi. Sai take cewa amma tun da nake ban taɓa ganin Annabi alaihi salatu wassalam ya yawaita azumi ba a cikin wani wata na nafila kamar yadda yake yawaita azumin nafila a cikin wannan wata ɗin na Sha'ban. Haka daga cikin abubuwan da ya kamata musulmi ya maida musu hankali a cikin wannan wata na Sha'ban. Watan Sha'ban shine watan ƙarshe, daga shi sai Ramadan. Kenan duk wanda ake bin bashi na azumi, to wannan damar ka ta ƙarshe ce. Duk wanda ya sa ana bin shi bashi na azumi, sawa'un saboda rashin lahiya ne ko saboda balaguro, wajibinka ne a cikin wannan wata ka yi ƙoƙari ka biya kamin azumi ya kama. Mutum tun bayan azumi da ya huce, mutum ka yi Shawwal, ka zo ka yi sauran dukkan watanni, ka yi zaman ka baka nan garamko har sai da wannan wata ya kama, to wannan ita ce dama ta ƙarshe. Kuma wajibi ne akan mutum ya san cewa azumin Ramadana farilla ne. Kenan idan an bi ka bashin shi, farilla ne ka ramka. Musamman daga cikin wanda suka yi kowa sakaci game da ramkon azumi akwai mata, saboda galibi zaka isko mata al'adar da Allah ya jarrabe su da ita ko wanda ya ɗora musu ta al'adar jini da suke duk wata, zaka samu mace ta sha kwanaki a watan azumin Ramadan. To akwai wanda ba su ramko. Da haka yana akan miji ya binciki matar shi, idan ya zama to akwai ragowar bashin da ake binta na azumi, ta yi ƙoƙari ta ramka. Iyaye su binciki 'ya'yansu, wayanda suka sa ana bin su bashi, su yi ƙoƙari su sa su su ramka, saboda kamin wani azumi ya dawo ya isko na bara yana rataye akan wuyanka a matsayin bashi. Aisha radiyallahu anha, matar Annabi alaihi salatu wassalam, ta ce wani lokaci azumin Ramadana yakan kama sai zamanto an bi ta bashi. To ba ta samun damar ramkon wannan bashin da aka bi ta na Ramadan sai a cikin wannan wata na Sha'ban, saboda shi ne dama ta ƙarshe wanda ya wajaba a kan musulmi. Idan dai ya zamanto ana bin ka bashi, sai kai ƙoƙari ka ramka. Haka daga cikin abubuwan da Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗakar a kai, kamar yadda muka gabatar da shi, cewa wannan wata mutane da yawa suna gafala. Me ma'anar gafala? Suna rabkanuwa, ba su mai da hankali wajen ibada. Da haka wannan wata ne da ya kamata a ce mutum ya yawaita ibada ciki, don kun san daman su muminai, musulmai masu imani, so da yawa lokacin da mutane hankalinsu ya karkata ya koma ga duniya ko ya koma ga wani abu na daban, to su a lokacin suna karkatar da hankalinsu ga ibada ne. Sai za ku ga masu imani a cikin dare, lokacin da mutane ke shiga kwana, wannan ya shiga barci, wannan ya yi kwana, wannan ya yi aiki ya gaji da sauransu, su kuma a lokacin suke tashi su yi ƙiyamun laili. Tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jaza'an bima kanu ya'malun. Lokacin da mutane sun shiga rafkanuwa, ana ta kwana da barci, a lokacin shi kuma mai imani yake ɗago haƙarƙarin shi ya rabu da makwanciyar shi don ya samu ya tashi ya yi ibada.
A lokacin sahur lokaci ne wanda da yawa daga cikin mutane suna kwana, amma su masu imani lokacin sun yi qiyamul laili, har ma sun yi da har suna istighfari. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Masu imani kaɗan suke kwana da dare, wato ba su kwashe dare gaba ɗaya suna kwana, sukan tashi su rayar da shi da sallah. A lokacin sahur kuma wannan lokaci ne wanda za su tashi su rinka istighfari da ainihin roƙo Allah. Wannan sai nuna cewa daga cikin ɗabi'un masu imani, duk lokacin da mutane ke rabkanuwa daga wani lokaci mai falala, to su suna ƙoƙari su ribace shi. Daga cikin waɗannan lokutayya akwai wannan wata na Sha'ban. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam yake yawaita yin azumi a ciki. Yin azumin Sha'ban kuma ba ce dole sai ka yi shi duka ba, za ka yi abin da ya sauwaka gare ka, ko da da azumin Alhamis da Litinin, ko da da yin azumin kwana 3 ne a cikin kowane wata, ko da da yin azumin kwanakin da suka sauwaka ne gare ka. Haka abin da ya shahi qiyamul laili, haka abin da ya shahi karatun Qur'ani, wannan za ka yi gwargwado abin da ya sauwaka gare ka. Abu na ƙarshe, yawaita addu'a. Magabata da suka gabata sun kasance wata 6 kamin zuwan azumin Ramadan za su fara addu'a Allah ya nuna musu azumi. Yanzu ga suka yi azumi sai sun yi wata 6 kuma suna roƙo Allah ya karɓi azumi. To idan Sha'ban ya kama za su ƙara yawaita addu'a, za su ƙara yawaita addu'a, saboda yanzu ba abin da ke tsakaninsu da Ramadan sai dai shi Sha'ban ne, wanda ganin Ramadan ɗin kuma wata kyauta ce daga Allah wanda ba kowa yake ganin ta ba. Da haka yana daga cikin abin da ya kamata mutum ya yawaita addu'ar Allah madaukakin sarki ya nuna mishi watan azumin Ramadan. Sannan kuma shiri domin tarbar Ramadana ana yin shi ne da ababe da yawa. Da yawa daga cikin mutane in suna shirin tarban watan azumi sun yi tarban shi ta ɓangaren duniya kawai, ta ɓangaren mutum bari ya ƙoƙari ya tara kuɗaɗe kamin azumi su zo, ko ta ɓangaren mutum ya ce bari ya yi waɗansu shirye-shirye ta ɓangaren rayuwa kamin azumi ya zo. Amma ba kowa ke shiri na ibada ba kamin Ramadan ya zo. Shiri na ibada shine tun yanzu ka fara ibada, yawaita karatun Qur'ani, yawaita azumi na nafila, sallar qiyamul laili, yawaita sadaka, hudda zakka ga wanda ta wajaba akan shi ya hudda, da abin da ya kama da wannan. Sannan abu na gaba, tuba da koma zuwa ga Allah. Watan azumin Ramadana bai kamata ya shigo ya isko ka da zunubi ba, saboda zunubi yana hana ka yin alheri. Daga cikin matsalar zunubi, zunubi yakan sa ka yi nauyi, ya danne ka, ya hana ka alheri. Shi yasa Allah ya ma Annabi alaihi salatu wassalam wata baiwa, yace alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqada dhahraka. Mu muka ɗauke ma, wato muka kada ma kurakuranka wanda suka nauyaya maka gadon bayanka. Wannan sun nuna cewa idan mutum yana da zunubi, zunubin nan yakan sa ka kai nauyi, ya hana ka ibada. Shi yasa da Allah yake so annabin shi alaihi salatu wassalam ya zamanto mai yawan ibada, sai ya zamanto kuskure da wanda ya huce da wanda ke zuwa duk ya yahe mai, saboda zunubi yakan sa ka kai nauyi. Zunubi zai iya hana ka ka rasa samun sallah. Zunubai za su iya hana ka ka kasa karanta Qur'ani. Zunubai za su iya danne ka su hana ka yin azumin nafila. Kenan daga cikin abin da musulmi yake tanadi da shi kamin zuwan azumin Ramadan akwai tuba da komawa ga Allah. Dan daman shi musulmi ko da yaushe yana tuba, kuma daman tuba kashi biyu ne a musulunci. Da yawa daga cikin mutane suna tsammanin shi tuba ana yin shi ne idan an yi zunubi kawai. Wannan gama garin mutane kenan wanda ba su fahimci ma'anar tuba ba. Amma asali a shari'a ana yin tuba ne da istighfari saboda abu biyu. Na ɗaya, idan mutum ka yi laifi, ka san ka yi ma Allah kuskure, ka aikata zunubi, ka yi laifi, sai ka yi tuba, ka gyara, ka nemi Allah ya gafarta ma, kuma ka kiyaye kanka daga sake ma afka ma wannan zunubi. Tuba na biyu shine ka rinka tuba ka koma ga Allah na sakacin da kake na barin waɗansu ibadu masu falala wanda suke ba farilla bane. Shi yasa ga Annabi alaihi salatu wassalam ko makewaya ya shiga, in ya hito sai ya istighfari. Saboda me? A lokacin da ya shiga cikin makewaya, wuri ne wanda babu wata ibada da ake a ciki. To wannan lokacin da ya ɗauka cikin makewaya bai yi ibada ba, bai karanta Qur'ani ba, bai yi tasbihi ba, bai yi zikiri ba, ta dalilin wannan yana hitowa sai ce gufranaka. Ashe kaga neman gafara a gurin Allah ya kasu gida biyu kenan.
Kana roƙon gafara saboda zunuban da kake, sannan kana roƙon gafara saboda kasawar da gare ka wani lokaci wajen aikata sauran ibadu. Me sirrin da yasa da ka yi sallah, ibada kai, amma kana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, kana sallamewa, me za ka fara yi? Istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Me sirrin wannan roƙon gafara? Shine ta yi cikin sallar akwai abin da ya tsaya ka nace ka yi ba ka yi ba, akwai kasa wadda ka samu cikin aikin. Shi yasa kana gamawa sai ka fara roƙo Allah. In dai ya zamanto ka yi wata kasawa, to kana roƙon shi ya gafarta ma. To kenan ya kamata musulmi ya yawaita roƙon gafara ga Allah a lokacin da ya zunubi da ma lokacin da baya zunubi. Shi yasa Allah ya siffanta masu imani da tuba wa komawa gare shi, yace wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba gaba ɗayan ku, ya ku masu imani, ku koma zuwa ga Allah. Haka a cikin surat Ali Imran ya siffanta su da cewa ba su dawwama akan zunuban da suke aikatawa wa hum ya'lamun, alhali sun san cewa Allah madaukakin sarki shi ke gafara, kuma su sun san cewa su masu zunubi ne. Da haka yana daga cikin siffofin masu imani mutane wanda suke tuba su koma zuwa ga Allah. Kenan tun kamin azumin Ramadana ya zo, ya kamata ka yawaita tuba ka koma zuwa ga Allah madaukakin sarki. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in.